A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zalunci na sa mai yin shi ya kasance ƙasƙantacce. A zahirin gaskiya, mutum matuƙar ya kama zalunci a harkokin shi na yau da kullum, to wallahi baya ci gaba. Shi yasa Allah yake cewa, ya ku bayi, ku sani cewa ni na haramta zalunci a kan kaina, saboda haka kada ku yi zalunci. Yau ina so na zo da wata ƙissa ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan ƙissa ba kowa bane illa ƙissar Abrahata. Abrahata wani kafiri ne wanda ya zauna a cikin ƙasar Yemen, wanda ya ƙoƙarin rusa ɗakin Ka'aba da ƙarfinsa. Sakamakon shi ma ya gina wata Ka'aba tashi kwatankwacin irin Ka'aba da Allah da Annabi Ibrahim ya gina. Yana so a koma da bauta a cikinta. Sai dai kash, Allah Ubangiji ya sa mata shi baƙin jini, har ma wani ya je ya kashi a cikinta. Wannan ne ya harzuƙa shi, ya sa ya zo ya ƙoƙarin rushe Ka'aba Allah, wato Ka'aba da Annabi Ibrahim ya gina. Yayin da ya zo da ƙarfinsa yana ganin cewa zai zo ya halaka su, sai Allah ya nuna mashi cewa a'a, ka sani cewa lallai haƙiƙa Allah shi ne mai ƙarfi. To wannan kawai ya isa mutum ya zama aya a wajen mutum. Tun daga nan aka halaka shi, aka rusa aka rusa shi kamar yadda za ku gani yanzu hakan nan. Ya samu dama yana ganin cewa shi mai ƙarfi ne shi. Ya shimfiɗa zalunci, ya zo har zuwa ɗakin Ka'aba. Ya zo ga kakan manzon Allah, wato Abdul Muttalib, ya ce mashi ya zo rusa wani ɗakin Ka'aba ne, ko akwai abin cewa. Nan take Abdul Muttalib ya ce mashi a'a, lallai wannan ɗakin mai shi zai kare shi. Mu kan babu abin da za mu iya yi. Kawai abin da muke so mu roƙe ku shine kar ku taɓa bi. Hakan kuwa ta faru. Bayan ya zo yana ganin cewa sa ƙarfinsa zai je rusa, Allah sai ya nuna mashi ƙarfinsa, Allah sai ya aiko mashi da wani tsuntsaye da duwatsu, wato farsala alaihim ɗairun ababil, wato Allah sai ya aiko masu tsuntsaye masu ɗauke da duwatsu na daga.